To, tataɓurza ta ƙare. A nan ne za mu kawo muku ci gaban wannan bidiyo kashi na huɗu, kamar yadda muka yi kashi na ɗaya da na biyu da na uku, ga kuma kashi na huɗu. A nan ne muke tunanin za mu karkare shirin gabaki ɗaya. A nan ne za mu kawo muku yadda jarumin masana'antar Kannywood ya samu nasarar kama shugaban tace hukumar fina-finan Hausa, wanda ya sawa 'yan fim ƙaimi suka rasa inda za su yi da shi, har suka dinga hijira ma suna barin gari. To amma kafin nan bari mu kawo muku wasu comment-comment da ake yi mana a cikin wannan shafuka. Ko da na mutum biyar ne, da irin jinjinawa da shi kansa YouTube channel suka ɗauka suka yi a gare mu akan shirin da muke gabatarwa. To Fatima A Fari ta ce, "Wai kai ya kake samun labaran Kannywood?" To Fatima A Fari, wannan labarai da kike ji, dukkan abin da kika ji na kawo, wanda aka yi tattaki da ni ne, sai kuma wanda an fara da ni ba a ƙarasa da ni ba, sai kuma wanda ba da ni aka fara ba aka ƙarasa da ni. Cikakken labarin Kannywood ni a ciki nake, yau shekara ta 20 a Kannywood, komai da ni ake yi. Wannan kenan. Sai saƙon Ummi Ibrahim take cewa wannan gaba ɗaya laifin S Fulani ne. A cikin wani bidiyo da muka kawo na wancan labarin kenan, wanda ya kamu turka-turka tsakanin Kamai da Abba Almustapha. To dai ba laifin S Fulani bane, abin da yake faruwa misunderstanding aka samu. Muhammad Sise kuma yake cewa kai labarin yayi daɗi. To alhamdulillah, haka muke so a dinga yaba mana idan mun yi daidai, in mun yi kuskure kuma a nuna mana gyara sai mu gyara. A nan kuma Umar Muhammad yake cewa Allah ya bashi lafiya a wancan labarin na Ashiru na Goma kenan. Sai kuma Muhammad Abdullahi ya ce Allah sarki Ashiru na Goma, sun jefe shi ne Kannywood, Nollywood, dukkansu daga shedan ne Iblis. Ma'ana dai jifa ake da tsafe-tsafe kenan, abin da yake so ya ce kenan. To mun gode, muna ganin shawarwari da kuma bayanai da kuma abin da aka fahimta a cikin bidiyoyi. Sai kuma Muhammad inda yake cewa Allah ya ƙara ɗaukaka wannan TV, Allah ya haɗa mu da girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wassalam. To ai shi Alasan Kwalli ya yi mulki ya gama, wannan 'yarsu 'yar Sani Danja, Musa Danja suna ci gaba da kyau a Kannywood. Allah ya ƙara lafiya da basira da tsawon kwana. To amin Muhammad, mun ga wannan sako, kai ma mun gode. Ina jin anan za mu karkare. Sai kuma yabo da YouTube channel suka yi mana, su kansu suka ce mana "Is good, is good," kamar yadda kuke sun yaba mana, su ce mana "Green job is good," su ce mana "Is nice," kamar yadda kuke ganin bidiyoyin yabo da su kansu YouTube channel suka ga muna gabatar da shirin yadda ya kamata. Al'umma suna yabon mu, su ma kansu YouTube channel suna ganin muna gudanar da aikin daidai. To za mu koma gadan gadan kan wannan jawabi na jarumin masana'antar Kannywood da ya nasara a kan wannan shugaban hukumar tace fina-finai da ya matsa wa 'yan fim, inda ma har yake kiransu da cewa fajirai, wanda an yi hira da shi a gidan rediyo inda yake cewa 'yan fim fajirai ne. Aka zo aka hira da wani jarumi ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, ya ce ka ce da mu kuma kai ma ɗan fim ne, ka ce baka nuna wa 'yan fim kyama, kuma ka zo ka ce kuma fajirai ne. To in dai 'yan fim fajirai ne, fasikai ne, to kai ma fajiri ne, fasiki ne, tunda ka ce kai ma a cikin makaki. A nan ne kuma aka zo aka yi wata tattaunawa, aka ɗauko shugaban hukumar aka dinga bugawa. A nan ne aka ɗauko wani jarumi aka zaunar da shi, aka ce kalma ɗaya ake so yi akan fim, an faɗi matsaloli akan fim, amma a kalma ɗaya me zai iya kare fim? Sai ce kalma ɗaya zan faɗa, babu wani abu da bashi da gyara sai Alƙur'ani. Wannan kuma ya nuna zalla ilimi. Ashe a cikin wannan ilimin nasa zai samu nasarar damƙe shugaban hukumar tace fina-finai, wanda kuma ya tafi hukumar 'yan sanda ya kai ƙara cewa ga abubuwa sun yi rikodin, wanda shi shugaban hukumar tace fina-finai ya hira a rediyo yake gaya musu. Haka ya zama ɓatanci, ya zama ɓata suna. A nan ne kuma aka yi tafiyayya, aka zo har ofis aka tafi da shi, ma'ana dai aka gayyace shi. A iya cewa wannan jarumi ya yi nasarar damƙe shi. Aka je aka zaunar da shi, ba gurfanar da shi akwai a kotu ba, amma an zaunar da shi a ofis ɗin 'yan sanda, sun masa tambaya, saboda su 'yan sanda aikinsu ne idan mutum ya kawo ƙara za a zo a tsaya a kira wanda ake ƙara, kowanne ya faɗa a ji, su bi kadi, shine aikinsu, tsaron dukiyar al'umma da lafiyarsu da ƙoƙarin kawo zaman lafiya. To su ma Allah ya saka musu da alkhairi. A nan ne shugaban hukumar tace fina-finai ya gane cewa to 'yan fim fa sun fara ɗaura ɗamara, amfani da ilimi, za su tsaya tsayin daka kuma su kwaci kansu. To daga nan ne kuma aka dawo zuwa studio studio. Akwai wata studio ina zaune a ciki wacce take suna Abidis Multimedia. Ina zaune a cikin wannan studiyon, aka zo da daddare, ko in ce da yamma dai gab da dare.
Aka zo aka yi fakin da mota bus. Shi shugaban hukumar tace fina-finai ya tura wani ɗaya daga cikin ma'aikatansa yana bi ofis ofis duk inda wata studio take wacce ake waƙa. Ma'ana za a ce gwamnati ta zo ƙarshe kuma suna neman a yi renewal. To kuma lokacin renewal ɗin bai kama ba, idan dai za ka yi renewal na rijistar ka ta sabuwar shekara. To haka ake bi duk wata studio ake kama ɗaya daga ciki, ko a kama shugaban studio ko kuma ka ba da mutum ɗaya a tafi da shi kotu. Haka ake tafiya wata kotu ake kaiwa. A nan ne kuma akwai wanda ya kawo wa shi manajan namu na wannan studiyon ziyara, wato ɗaya daga cikin ma'aikata ne ya daina zuwa, kuma ran da ya kawo ziyara dai ya zo a gaggaisa. Haka shugaban hukumar tace fina-finai na wannan lokacin ya turo aka ce a zo a tafi da mutum ɗaya. Ga mota ashe a makare, ashe dukkan wasu mutanen studio studio ne da ake waƙa, aka ɗauko mutum ɗaiɗai za a kai su kotu. To da aka zo aka ba da wannan bawan Allah da ya kawo ziyara, haka aka tafi da shi cikin kotu. Ya ce shi dai abin da ya gane, an tafi da su cikin wannan kotun cikin dare, aka zo za a yi wata shari'a wacce bai taɓa ganin shari'ar da aka yi ta a cikin dare ba. A nan ne aka karanta musu laifinsu, aka ce studiyon ku ta kai shekara ɗaya, ma'ana rijistar ta ta gama aiki, ba ku zo kun yi sabuwa ba. Suka ce ai yanzu muna watan 10, sai sabuwar shekara sannan muke sake sabunta rijista, saboda haka yin saura wata 2. Haka dai suka ce to za a biya ₦17,000 ta wannan lokacin. Ya ce ko alƙalin baka isa ka gane shi da rana ba, da daddare aka yi shari'ar kuma a kotu kuma a duhu. Shari'a dai a iya cewa wata kotu aka yi ta tafi da gidanka, ma'ana dai haka aka kai su, ko kuma wayancan shugaban hukumar tace fina-finai ne ya samu wani guri ya keɓance wasu mutane ya naɗa su a matsayin alƙalai na wannan kotun ko kuma na wannan hukumar tasa, za su iya mutane hukunci su yanke musu hukunci. Wannan 17,000 studio in ba gawurta te ba, ba za ta iya ɗauko wannan kuɗin a nan take ta bayar ba a matsayin abin da ya zo mata bagatatan. Haka aka dinga kame. To daga nan kuma aka shirya wata gadar zare, a iya cewa shirya masa akai shi shugaban hukumar. Aka ce lokacin da azumi aka kama shi, ko kuma aka samu wasu 'yan mata suka samu lambar shi shugaban hukumar tace fina-finan, suka ce tunda ya matsa mana, mu ma fa saurayin mu ne, akwai ta yadda za mu yi mu kawo muku shi, za mu shirya masa lo, za mu shirya masa gadar zare sai ya zo hannu. A nan ne shugaban hukumar tace fina-finai yana aiwatar da aikinsa. Ga wancan kes da aka yi ta maganarsa tsakaninsa da Maryam Booth, tana ƴar ƙaramar yarinya wanda mahaifiyarta ta yi wani bayani mai ban tsoro game da shi, kamar da yadda ya turo a tafi da ita. Aka ce ba za a baka yarinya ita kaɗai ka tafi da ita daga ita sai direba ba, zikau. Shi ma wannan wani bayani ne dogo, a iya cewa dai kamar tonan silili ne, amma za mu kawo shi a nan gaba don warware abubuwan da mutane ba su sani ba. Ana haka aka ga shi shugaban hukumar tace fina-finan ya je ya faka da mota, ya kira wata yarinya suna cikin wannan motar a wannan lokacin, wanda in ba a manta ba jikan malam ya kawo a cikin bayaninsa yake cewa duk iskanci na ai ban kaiwa na ba, wanda shi kuma da yarinya ma aka kama shi a cikin mota. Wanda kuma daga nan aka zo aka ɗauko wancan bayanin aka kewaye wannan motar yana ciki tare da wata yarinya. A nan ne aka samu baburan 'yan acaɓa. A lokacin ana gabatar da acaɓa a jihar Kano, ta zama sana'a ce da ita ake transport. Aka kewaye wannan motar tasa. Fijo ɗin can dai da nake baku labari ya gudo daga garin Kaduna, wanda jarumai suka kasa kama shi saboda gudunta. Haka dai 'yan acaɓa da irin dabaru irin nasu suka dinga bin motar, suna bin sa. To kuma dama mai mota bai isa ya tsere mai babur a cikin gari ba, amma in aka samu titi kuma dole zai tsere masa. Haka a cikin gari dai suka yi nasarar damƙe shi ko kuma kewaye shi, amma dai bai tsaya ba. Suna matsarsa yana matsarsu, yana yin cikinsu da mota. A haka dai ya samu ya fita waje ya dinga yin horn. Aka ga cewa wannan mota mota ce mai alfarma, kuma ga 'yan acaɓa suna binta. Ba a fuskanci me yake faruwa ba, aka ba shi hanya. A nan ne fa ya ɗaware. A nan ne gwarzon naku ya bar jihar Kano ma gabaki ɗaya, ko a iya cewa ya bar Najeriya, ya tafi Umara. Aka neme shi ko sama ko ƙasa, in an kai samame wancan ofis ɗin nasa ba a samun sa. To abinka da hukuma, ma'ana dai a ce hukuma sai rarrashi. Bayan ya gama zamansa na Umara, komai ya sitilin. Haka ya dawo ya ci gaba da yi wa 'yan masana'antar Kannywood kame. Wanda muna cikin wani ofis da ake kiransa Sunshine Movies, akwai wani producer da ya wani shiri Bakin Ganga. A nan ne fa aka zo da manya-manyan jami'an tsaro da bindigogi, aka ce an zo kame. Shi mai Bakin Ganga ya tabbatar cewa bai yi rijista da Censor Board ba, ma'ana bai yi rijista da waccan hukumar ba ta tace fina-finan Hausa. Haka ne kama katanga ya dira ta fadala. A nan ne fa ya gudu, ya taka ma wani abu ya yanke a kafa. Haka aka dinga bin yan fim ana kame da inda ake editing da inda ake fim.
Da aka fuskanci cewa guraren fina-finan sun gudu, sai aka ce to tunda masu yin editing ba su ɗauki kwamfutar su sun bi su can garin ba, nan ma gurin kame ne. In kawo fim ɗin a can, a nan Kano zaka zo ka editing, to a nan za mu danƙe ka. A nan Mai Bakin Ganga dai ya sha da ƙyar. Ana cikin haka, wani ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood yana shigowa, aka ce yanzu aka zo yin kame daga Sanso, an tafi da wasu. Mai Bakin Ganga ya gudu, ya ce wallahi sai na je na yi rijista. Kwanciyar hankali. To masu sauraro sa iya cewa ba su ji labarin Ali Nuhu ba, ga kuma hoton Ali Nuhu. Magana dai ta faru ne akan Rabilu Musa Ibro da Adam A. Zango na kama su da akai. To shi kuma Ali Nuhu, me ya faru da shi? Ali Nuhu, mun je hukumar tace fina-finai lokacin da muka je kai wani fim, muke hira da su. Bayan mun ba su kuɗi mun sallame su, sun ba mu receipt. Muna hirar ɗaya daga cikin ma'aikatan, muke cewa ɓangaren Sarki Ali Nuhu fa. Yace ɓangaren Sarki Ali Nuhu ba a taɓa samun wani mutum bai bin doka da ƙa'ida ba, bai yadda a kama shi ko a ci mutuncinsa ba. Idan kai yaron kamfanin FKD ne ma ko sabo ne kai, Ali Nuhu zai turo ka a yi rijista, ya turo musu kuɗinsu. Ma'ana dai shi kafin ma shekara ta yi, kamfanin FKD da kuke ganin yana juyawa da waccan duniyar, lallai FKD fa duniyar ce. Ma'ana dai yana zuwa ya mata rijista kafin a ce lokacin da aka fara yin renewal ma. Idan shekara ta yi, sun ce Sarki Ali Nuhu ya fi kowane dabara a cikin jarumai, baya buƙatar a ci mutuncinsa ko cin zarafinsa. To Allah ya kyauta. Ku danna subscribe, wannan labari ya ƙare da ci gaba da ganin labarai daga Kannywood.